Sai ce wa husnul jiwar, da kyautata ma maƙwabtaka, kyautata maƙwabtaka. Wanga guda biyu Annabi sai ke cewa yu'ammirani diyar, suna sa gidan mutum ya zamanto mai albarka, Allah ya raya gidan. Na biyu sai ce wa yazidani fil a'mar, kuma yana ƙara shekaru. Malamai suka ce in ma Allah ƙara maka wasu koko sa albarka a ciki, kowane ka samu daga Allah ne subhanahu wata'ala. Ashe ya uwa masu daraja, duk abin da muke nema na alkhairin duniya da lahira, wallahi tallahi Allah ya tattara shi ya sa cikin imani da ayyukan ƙwarai. La foi et les bonnes actions. Parmi les bienfaits de la bienfaisance envers nos voisins, Allah subhanahu wa ta'ala met la baraka dans notre vie et Allah met la baraka dans nos enfants, dans nos biens. Allah nous aide, renforce notre foi et augmente ses bienfaits sur nous. 'Yan uwa masu daraja. Kan nan daga cikin fa'ida na biyar ko na shidda in muna kula da makwabtakanmu shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sa babban alkhairi ne, babu aiki da ke ja maka alkhairin duniya da lahira irin kula da makwabtakanka. Annabi ya gayi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul ashabi khairuhu li sahibi, duk cikin abokai wanda suka yi alkhairi a wajen Allah, in ji manzo sai yake cewa abokin da ya yi alkhairi ga abokin shi. Ina da abokai, to in ina so in zamanto ni mai alkhairi ne a wajen Allah, in kula da abokina, in nuna mai so, in so shi dan Allah, in kyautata mai, in zamanto mai kula da halayen da yake ciki. Shine Annabi yake ta hiyayyen abokai wanda ya zamanto alkhairi ga abokin shi. Kan nan sai zo ce hiyayyen makwabta su ne makwabcin da ya zamanto alkhairi ga makwabcin shi. Dukkanin makwabta ne, amma wanda ya alkhairi in ji Annabi a wajen Allah shine wanda ya yi alkhairi ga dan uwan shi, abokin shi, cewa makwabcin shi. Kaga ashe wannan ke nuna maka aiki ne mai daraja. Mu jajirce ku yan uwa masu daraja. Duk wanda cikin muka san muna da mun dan kasa ko muna da ragowa ko mun tauye ga haƙoƙin makwabtakan mu, mu tashi yan uwa na mu kula. Donc parmi les bienfaits de la bienfaisance envers nos voisins, Allah subhanahu wa ta'ala met la baraka dans notre vie. C'est le meilleur œuvre comme le prophète a dit sallallahu alayhi wa sallam. Il n'y a pas une bonne action très parfaite et qui amène le bien du monde et l'au-delà que d'être bien envers ses voisins. Daga nan kuma daga cikin a ƙarshe fa'idodin da za mu samu in mun kula da haƙoƙin makwabtaka mu ‘yan uwa masu daraja shine shiga aljanna. Allahu akbar. Wani ya zo wajen manzo Allah sai ke cewa nuna mana wani aiki wanda aikin nan in na yi shi zan shiga aljanna. Mi Annabi yake ce masa? Kun muhsinan, kasance mai kyautatawa. Kasance mai kyautatawa kana so ka shiga aljanna. Sai ce wa kaifa akunu muhsinan, ta ya zan gane da ni mai kyautata na? Sai ce idza athana alayka jiranuka, in makwabtanka suke yabanka kai mutumin kirki ne, to anta muhsin, kai muhsin ne kenan, dan aljanna ne kai. Shikenan magana ta kare. Aljanna nake so, yace zamanto muhsin mai kyautatawa. Ta ya zan gane ni mai kyautata ne? Yace makwabtanka su zan ke banka da cewa kana ba su haƙoƙinsu, wannan ya nuna kai muhsin ne, to kai nan dan aljanna ne kai. Da haka nawan mu ƴan uwana ko yayin makwabtan mu su kuka da mu, muna taushe haƙoƙinsu, muna zaluntar su, muna ci masu mutunci, muna yi musu abubuwan da bai dace ba. Da haka parmi le bienfait de la bienfaisance envers le voisin, rentrer dans le paradis. Car un homme est venu auprès du prophète pour lui demander, j'aime rentrer dans le paradis. Il a dit, il faut être bienfaisant. Il a dit, comment je peux comprendre que je suis quelqu'un qui est bien? Il a dit que tes voisins disent du bien sur toi. Tant que les voisins disent du bien, cela montre que tu es bien et tu es sur le chemin du paradis. Kanan kowane mu ya sani yan uwana, kyautata ma makwabtakanmu na sa, kyautata makwabtakanmu na sa a samu zaman lahiya. Abin da muke buƙata yau, al'umma na son zaman lahiya. Daga cikin makamashi da ke sa a zauna lahiya, al'umma ta ci gaba, a samu kwanciyar hankali, yan uwana, shine kula da makwabtaka. Dan ni in ina zaluntar makwabci na kai kada, to abin da za a samu ba a samun kwanciyar hankali. Ta wannan kutu da nake sa mai da zaluncin shi ya ga dama ya bi hanya da zai samu tare da mugayen mutane a zo a cuta mani, ko a dare gidana, ko a kashe ni, ko a tarbe ni. Ya san program ɗina inda nake zuwa kasuwa, ya san lokacin da nake hita in tai gona, ina cuta mai. In imanin shi bai kari ba sai hada da yan ta'adda. Nawa akai haka yan uwana? Me yasa? Dan saboda muna wulakantar da su, ba su haƙƙi. Da kaga addini ya gaskiya ce daga cikin fa'idodi da za ku samu, ya ku al'umman mu za su ku kula da makwabtakanku, zaman lahiya.
Shi ko duk lokacin da ake so a samu ci gaba, to sai an samu zaman lahiya. Har ibada ba ta yiwa in babu zaman lahiya. Mun san haka. Haka zalika yana kawo, ƴan uwana, a samu mi? A samu son juna da ƙamnar juna. Na kula da maƙwabtaka, na nuna maka so kai makwabcina, haƙƙinka na ɗauka na baka, ka so ni a zamna lahiya. Ba za ka mana hasada ba, ba za ka ƙyashi na ba, ba za ka ƙetata ba, ba za ka yi mana mugunta ta. Me yasa? Dan in na tashi na kula da abin da addini ya ce, shikenan. Haka zalika, parmi les bienfaits de la bienfaisance, la paix et la tranquillité dans la société. Les gens s'ils s'aiment, ils essaient de faire ce que Allah veut, Allah va descendre la tranquillité, le développement de l'économie, la société serait développée, l'amour et la fraternité va régner dans cette société. Da haka, ya uwa masu daraja, wannan kaɗan daga cikin kenan fa'idodi da za mu samu in mun kula da maƙwabtakanmu. A ƙarshe, menene haƙƙin maƙwabci bisa kan maƙwabci? A gulguje, na farko shine malamai suka ce raddu salam wa ijabatu da'awa. Maƙwabcina yana da haƙƙi kaina na farko, da an ce haƙƙi dole in ba da shi, shine mai da sallama. Na hito zan taya masallaci ko zan taya kasuwa ta ko wajen aiki, sai na sha makwabci na to in mai sallama ko in mani sallama in maida. Kai in ga da cewa na hi shi arziki, me ni shi ya kamata mai. Akwai masu haka nan, dan saboda kuɗi sai su wulakantar da kai, kai talaka. In tuna musulmi ne, tana yiwa wallahi ya hi ni a wajen Allah. Allah bai diba kuɗi na ko kuma niveau su, Allah na diba imani da tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Na biyu, ‘yan uwana, shine malamai suka ce kufful adha, in kare cuta ta ga makwabcina, kan in zamanto mai cuta makwabta ta magana ko ta aiki, ta yi da su, ta gai muga maganganoni gansu, ta yi masu sharri, ko ta yi masu abu ta aikace na in zuba gwalolo gaban gidansu, ko ina leƙan gidansu, ko in sa ɗiyana suna ba ɗiyansu kashi. Gashi nan dai iri-iri, dukkan shi kan in yarda in kame cutawa ta ga makwabtana. Na uku, malamai suka ce tahammulul adha, in yi haƙuri da cuta da makwabci ke mani. Ya mani ba daidai ba yau, gobe ma zai mani. Ka dibi manzo sallam yadda ya zamanto da makwabtan shi. Hitawa za shi ya tai masallaci sarsam, sai aza mashi kaya saman hanya. Ummu Jamil kenan, mata Abu Lahab kenan. Wani bi hitsari da bayan gari za a zuba mai. Makwabtaka haka suke mashi, za a cuta mai, amma me ya kai? Haƙuri yayi, sallallahu alaihi wasallam. To haka ya kamata mu ma, in makwabtan mu na cuta, mu yi haƙuri, ko mu bi hanyar da za a mu daidaita mu. Yau da gobe ga mani na ki, to in bi hanya da addini ya ce don saboda a samu a fahimci juna. Ko wani bi in ka ga makwabcinka na cuta maka, la'alla baka tashi ka kula da haƙoƙi ba. Allah ya kadarta ka hi shi samu. Yau ka ci ka ƙoshi, shi gobe bai ci ba, ko a waye gari ran nan bai ci ba. Kaga yau da gobe in imani bai cika ba, sai ya fara maka wasu abubuwa da ba su. Amma in bakin gwargwado kana kula, kaga da cewa ya baka daraja kai da ya kamata. Dan shi dama zuciya tana son mai kyautata mata. Kan nan daga cikin malamai suka ce haƙƙin makwabci kan makwabci shine ya yi musharaka da shi, ai ya cuɗanyu da shi a cikin jin daɗin shi. Duk lokacin da aka ce makwabci na an mai haihuwa, ko ɗan shi ya samu wani diplôme, ko ya hadda Alƙur'ani, ko wani abin alkhairi, to in nuna mai farin ciki da jin daɗi ni ma. Haka zalika in wani abu ya same shi wanda bai da daɗi, rasuwa aka mai, ko ɗan shi ya ji ciwo, ko wani abu ya same, a ganni tare da shi, ni ma ba ni jin daɗi. Wannan shi ma haƙƙin shi ne, ƴan uwa masu daraja. Kan nan na ƙarshe daga cikin haƙƙoƙi malamai suka ce shine in waye gari mai mashi nasiha, mai nasiha ta addini. Na ga bai sallah masallaci, sai in samu lokacin da zan ziyarce shi. Wane aboki, ya aka yi kwana biyu ban ganka masallaci ba? Ko wani aboki, kazan nan da ake cikin gida ya kamata a zan bincike. Ka gani mi? Dan ya gyara, in gyara, dan tare mu shiga aljanna. Dan in ba mu haka, in makwabtanmu suka lalace ba su da addini, to mu ma cutuwa za mu. Tunda akwai cuɗanyar ɗiya da ɗiya, akwai cuɗanyar mata da mata. Wani abin sai a waye gari daga makwabtakan ka za shi to shigo gidanka. Dan mi? Dan kai ma baka tashi kai ƙoƙari ka gyara wannan ba. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi lisani, fa in lam yastati falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu al-iman. Annabi yake sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ga munkari, abin da bai da kyau, to ya canza shi da hannu. Ba mai canza kau munkari, abin da shari'a ba ta yarda da shi, da hannu sai shugabanni suke da wannan iko. Na biyu, sai annabi yake ta sam in ba iyawa to sa harshe, kaga yayi magana, sai kamar dan makwabcinka magana.
Na uku shine ka kyamaci abin in ba ka iya ba. To ya ƴan uwa masu daraja, wannan shine a taƙaice bayani bisa kan kyautata makwabtakanmu. Ina roƙon Allah subhanahu wataala da ni da ku ya agaza mu, ya taimaka mu, mu zamanto masu kyautata makwabtakarsu don su rabauta duniyarsu da lahira. Allah gafarta mu zanubanmu, Allah ruwa mu asiri a duniyarmu, ya ruwa mu asiri ranar mutuwarmu, ya ruwa mu asiri ranar wankan gawa, ya ranar shiga kabarin. Ai, tambayoyin da ke jiran mu guda uku, Allah ka taimaka mu ba da amsa. Allah ka sa mu cikin bayin ka wanda za su tada kabarin su ya zama rawdatun min riyadil janna. Allah ka sa ibada mu ta hidda mu kewa a cikin kabari. Allah ka sa ibada mu ta kare mu daga azabar kabari. In mun tashi, Allah ka ba mu littafin mu a hannun dama. Allah ka sa wajen awon aiki alkhairi mai rinjaye sharri. Saman sirati, Allah ka taimaka mu wuce, mu shiga aljanna ba tare da gangarewa cikin wutar jahannama. Ya Allah, muna roƙon ka sa mu rayuwar mu albarka, ka sa mu kasuwancin mu albarka, ka sa mu noman mu albarka, ka sa mu kiwon mu albarka, ka sa mu neman mu albarka, ka sa mu aikin hannun mu albarka, ka sa mu arman mu albarka, ka sa mu ɗiyan mu albarka. Allah ka sa mu rayuwar musulmi albarka gaba ɗaya. Allah ka sa mu ƴan kasuwar mu albarka. Allah ka masu buɗi na alkhairi ga dukkan musulmai, duk inda musulmai yake da buƙata ta alkhairi, Allah ka biya mu. Allah ka yi gafara da jin kai ga iyayen da suka haife mu. Allah ka gafarta masu ya Ubangiji, da malaman mu har da mushannun mu da madannun musulmai da suka rasu, Allah ka masu rahama. Allah ka yi gafara da jin kai ga dukkan musulman da suka rasu. Sojawan da suka rasu wancan sati, Allah ka masu gafara. Musulman su, Allah ka masu rahama ya Allah. Abin da suka bari na mata da ɗiya, Allah ka kula. Ya Allah, muna kai kukan mu a wajenka ga uwan ga 'yan ta'adda, 'yan masu mugayen aƙida, Allah ka kawo ƙarshen su. Allah ka rusa su, ka ruguza su, ka kawo ƙarshen su ya Allah. Ya Allah, ka rusa su, ka ruguza su, kawo ƙarshen su ya Allah. Allah ka tsare sojawan mu gaba ɗaya da dukkan masu kula da sécurité ɗin ƙasar mu, Allah ka tsare su. Allah ka taimaka ma shugabannin mu, su mama adalci, su tausaya mu. Allah ka ba su mashawarta na alkhairi. Allah, duk wanda ka ba mulki a cikin wannan ƙasa, ka taimaka mai adalci. Allah ka taimaka mai ji tausan talakawa. Mu kuma talakawa, Allah ka sa musu da'a cikin abin da ka yarda da shi ya Allah. Allah ka sa mu damuna mu albarka. Ka ba mu ruwa satin da ya wuce, ka sa musu albarka, ka ƙara mu wasu masu albarka ya Allah. Allah ka ba mu abinci mai yawa mai albarka wanda ba mu taɓa samu ba, ya zamanto sababin ƙarshen talaucin mu ne da yunwa. Allah ka ba mu arziki da wadata. Allah muna roƙonka, yara sun fara brevet, lundi kuma masu certificat za shiga, zuwa gaba masu bac za su yi. Ɗiyan musulmai, Allah ka sa su dace. Allah ka sa su dace gaba ɗayansu. Allah ka sa épreuve ta yi sauƙi. Allah ka sa su ba da des bonnes réponses. Allah ka sa correction ta yi sauƙi. Allah ka sa dukkan samu, ka sa kuma albarka a ciki. Matan da ba su da maza, ko jawaru ko ƴan mata, Allah ka ba su mazaje masu albarka. Mazajen da ba su da aure su ma, Allah ka ba su masu albarka. Wanda sun yi arme ba su da ɗiya, Allah ka ba su ɗiya masu albarka. Allah ka ruha mu asiri duniyar mu da lahira. Allah ka kyautata ƙarshen mu ya Allah. Ƴan uwanmu na Palestine, Allah ka musu agaji. Allah ka rushe Yahudawa, ka gargaza su ya Allah, ka kawo ƙarshen su. Allah Ubangiji, duk mai taimaka masu suna kashe man mutane, Allah kawo ƙarshen su. Allah ka ba mu zaman lahiya a ƙasar mu. Allah ka taimaka ma ƙasar mu ya Allah. Jihar mu ta Maradi, Allah ka maido mata hada-hadar kasuwancinta. Ƴan kasuwar mu dukkan su, Allah ka sa mu kasuwancin su albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.